Ba sai kin faɗa min ba, ko ba Umar bane ba, na gan shi. Yanzu mu je ki ƙara shi da zantukan ki masu daɗi. Shi wancan ɗin me ya ce miki?
Haka ya ce mun wai yana sona, ni kuma ce mishi ya haƙuri ina da saurayi. Yanzu dai Fadila, bara na je mu samu Umar ɗin na ba shi haƙuri.
Tafi kawai shugaba, in kere na yawo zabo na yawo, wata ran za a haɗu.
Masoyi, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi ban san shi ba, kawai ya tsayar da ni ya ce yana sona. Da na san haka zai faɗa mun wallahi ba zan tsaya ba. Umar, magana fa nake maka, kayi min shiru baka ce komai ba.
Komai na sanadi Allah ke.
Shut up! Ina ba ki kula da duk ya dace. Ina kiran ki ko baki kira ni ba, ko baki ce kina son gani na da kin je gurin, amma sai tunanin ke baki wai ni ba masoyin ki na gaskiya bane. Ki je kina kula wani banza a gefe. Ni kawai ki ce babu abin da za ki kawai ki ce.
Ko da me ka nufa sai samun
Ki tafi, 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 ki tafi, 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 abin da za ki ba.
Umar, tun da na baka haƙuri ka ƙi haƙura, duk abin da za ka yi ka yi.
Ya nufa to ba ɗan wani ba.
Wallahi Sadida, kin bani mamaki. Sadida, yanda kin san kyawawan 'yan matan da saurayin ki yake gani, yake rabuwa da su saboda soyayyar da kuke da shi. Wallahi da baki mai haka ba. Inda kin san kalar 'yan matan da suke neman su soyayya da shi, ya iya da saboda ya riƙe miki amana, wallahi ko an ce ki yaudare shi ba za ki yaudare shi ba. Inda kin san tanadin da Umar ya miki saboda kulawar da yake so ya baki nan gaba, wallahi ko an ce ki yaudare shi ba za ki yaudare shi. Da yawan maza suna mai da hankalin su don nema saboda su ba matar da suke so su aura kula. Ya kamata a ce ki je ki wa kanki faɗa, don wannan ba rayuwa kike ba.
Dan Allah dan Annabi Abdul, ka bar wajen. Da me za ta ji? Da abin da abokinka ya mata ko kuma da me? Dan Allah ka bar wajen nan. Aikin banza aiki.
Fansar sosai soyayya ko ba haka ba. Zafin so haka ne korai za ya fita. Ko da me ka nufa sai samun mafita.
Ko da kuwa so cuta ne kamar yadda mutane suke faɗa, na yarda in rayu in mutu a cikin irin wannan cuta. Domin kuwa na kamu ta kowane ɓangare da son, na tabbatar ba zan warke ba har ranar mutuwata. Please, ka so ni kamar yadda nake son ka dan Allah. Tabbas ina ƙaunar ka Umar.
Sajida, ina son ki. Wallahi da gaske ina son ki. Kuma ke ma kin san ina son ki. Sajida, damun akwai ranar da za a wayi gari kin guje ni kin boni. Ashe damun ba so na kike ba.
Sau da dama nakan ji zuciyata tamkar za ta fashe, amma sai in kasa ɗaukar kowane irin mataki. Ashe son ka ne ya cika zuciyata, yanzu kuma nema yake ya fasa ta. Ka ji tausayina. Dan Allah, duk rintsi duk wuya kar da ka bar ni. Idan ka bar ni na san ba zan mutu ba, amma zan kasance a raye ba tare da zuciya ba. Ina masifar son ka masoyi, ka kula min da kanka. Ko da kuwa so cuta ne kamar yadda mutane suke faɗa.
Na yarda in rayu in mutu a cikin irin wannan cuta. Domin kuwa na kamu ta kowane ɓangare da son ka. Na tabbatar ba zan warke ba har ranar mutuwata. Please, ka so ni kamar yadda nake son ka don Allah. Tabbas ina ƙaunar ka, Umar. Kowace soyayya da kake gani tana samuwa ne a bisa wasu dalilai. Saboda haka ina son bayyana maka cewa ina son ka ne saboda kai ne wanda zuciyata ta daɗe tana so. Ina tare da kai duk inda na shiga, ina son ka. I love you forever. Haɗuwar mu ta kasance tamkar a mafarki, amma son ka da ya mamaye zuciyata ya tabbatar min da lallai zahiri ne. Ni dai ina son ka, kai kaɗai.
Layi ƙarya kike, ƙarya kike, ba so na kike ba.
Inna lillahi. Umar, me ya za ka je ka yi kanka illa kan soyayya?
Komai na sanadi Allah ke wa.
Roza, ka sani ana kuka ne akan masoya na gaskiya, ba wai mai wadata. Yarinyar ta yaudare ka ta bi wani, bai cancanta ka kuka akan ta ba. Za mu yi kyau waɗanda suka kasance suna son mu kuma muna son su a raba alakan mu. Amma ba za mu yi kuka akan wanda suka yaudare mu. Amma abin da nake so da kai, ka yi haƙuri, komai da sannu zai wuce.
Ko da me ka nufa.
Sa da matsala.
A ɗaukar wani nono ne haka?
Sai dan shaka za ka ban bayani.
To amma ta Excellency, wannan menene?
Ga ta nan dai, wata fura ce. Iya ga ta nan ake haɗa ta, ba ko ina za ka samu, za ka je ka same ta. Sati ɗaya nake ajiyewa.
Na ga dai gashi an sa gagarar yogurt and fura, fresh and health. Gaskiya ne. Lafiya lau zai ƙara maka lafiya lafiya a jikinka.
Lafiya ba
Yanzu ina neman wannan, ina zan samu?
Wannan abin in kana so ka same ta, za ka je ne Gwammaja. To in ka je nan sai ka je ka tsaya a daidai Aljazira, sai ka tambaya ina ne Tagwayen Gida wajejen layin Maisara. In Allah yadda za a nuna ma, sai ka kira wannan lambar tamu da za mu karanto ma.
Ai ko Excellency, in dai haka ne, ni ma da baka kaza in dinga siya ina ajiya.
Ka huta wallahi. Sannan kuma muna ba da sari, kuma muna yin ta aikatau kamar biki haka ko reception ko kuma maulidi da sauransu. Don haka zo ku sha yogurt. Sai muna yi kuma a sauƙaƙe muke ba da pieces duk guda ɗaya ₦1,500. Odan mu ranar Alhamis ce. In sai ka tuntuɓi lambar.